An kafa hukumar lura da matasa masu hidiman ƙasa ne bayan yaƙin basasa Najeriya na watanni 30 domin tabbatar da so da kishin ƙasa da kuma haɗin kai a zukatan al'umma. Shekaru 50 bayan nan, tsarin ya taimaka sosai wajen magance matsalolin da Najeriya mai kimanin yaruka 347 ta fuskanta bayan yaƙin basasa, da shine wannan taro ya bayani.
Cewa wannan yunkuri da ake na gwamnati ya shekara 50. Shekara 50 kuma ba ƙaramin shekaru ba ne a duniya. Saboda da haka ina yaba ma gwamnati akan ƙoƙarin da suke, kuma ina fatan ta ƙara ba da kuɗi a aikin da kamata.
Hukumar bautar ƙasa ta Najeriya ta taimaka gaya wurin bunƙasar ilimi, bunƙasar kiwon lafiya, bunƙasar harkokin raya muhallinmu. Kwana-kwanan nan, bana ci ko kuma in ce 'yan shekarun da suka wuce, hukumar 'yan bautar ƙasa ta yi haɗin gwiwa da hukumar zaɓe ta Najeriya.
'Yar kudu takan iya zuwa Kano, 'yar Enugu ta zama a Kano saboda aiki. Duk wannan wani abu ne na cakuɗeɗeniya tsakanin junanmu, zai rage kyaman junanmu.
Wannan shine karo na farko da Murtala Nafisa da abokin aikin ta Mishak suka samu kansu a wannan yanki na Arewa, inda suka bayyana cewa tunaninsu ya canza kan yadda suke jin labarin yankin Arewa kafin su zo.
Like the mode of greeting, their dressing, yes, it's actually different.
Yayin da shirin ke ci gaba da inganta samar da ayyukan dogaro da kai da sauran ayyuka na ƙasa, masana sun bayyana cewa ya kamata a ƙara himma sosai wajen cimma burin wannan tsari. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Zango, labaran NTA.